To, kafin na yi zurfi a cikin bidiyon nan, ina so ne na bada wani sanarwa. Wannan sanarwar kuma shine cewa bana magana da yawun Chevening ko Foreign Commonwealth and Development Office. Abubuwan da zan faɗa a cikin bidiyon nan ra'ayina ne da kuma fahimta na a matsayina na wanda yake neman scholarship, ciki har da Chevening a baya, wanda kuma yake ɗan bibiyan abubuwa, yake bincikawa ga hanyoyin da ake bi domin amsa irin waɗannan tambayoyi. Duk abin da zan faɗa a cikin wannan bidiyon ra'ayina ne, ko kuma ma in ce ina bayani ne akan abubuwan da ni ma da haka zan rubuta idan da ni ne nake cike Chevening scholarship. Ina yaɗa wannan bayani ne saboda mutane su kalla su ƙaru. Ga waɗanda ba su fahimci yadda za su soma amsa tambayoyin Chevening ba, za su yi amfani da wannan bidiyon domin gina fahimtar su akan yadda za su amsa tambayoyin Chevening. To, domin yin bayani akan yadda ake amsa tambayoyin Chevening scholarship, za mu soma da tambayar su ta farko akan leadership ko shugabanci. Kuma tambayan an zayyana shi ne kamar haka, zan karanto shi cikin harshen Ingilishi. Number one, under leadership experience, describe a time when you demonstrated leadership. In your answer, please address the following. What was the context or challenge you faced? What specific actions did you take as a leader? What was the outcome and what did you learn? How has this experience shaped your approach to leadership? Waɗannan ƙarin bayani da aka yi, an yi su ne domin su ƙara maka fahimta na yanda za ka bi domin ka amsa tambayoyin. Wato kenan waɗannan kaman abubuwa ne da ake so a ga cewa kaman content ne da ake so a ga cewa sun fito a cikin essay ka ko kuma ƙasidanka na amsa tambayan Chevening akan shugabanci ko leadership. Kuma idan an kula da kyau, ko a shafin su akwai inda suka ɗan yi ƙarin bayani haka, suka ɗan yi tarjama akan hanyoyin da ake bi domin yin rubutu wanda zai kama hankali domin amsa tambayoyinsu. To, a shafin Chevening, a cikin binciken da na yi, na samo wani ɗan bayani da suka yi inda suke nuna cewa kamar kaso 1% na duka waɗanda suke neman scholarship ko kuma waɗanda suke nuna sha'awar su ta neman scholarship ta hanyar rubuta wannan essays da kuma miƙa application ɗinsu, mutane ne waɗanda suke ba da misali na haƙiƙa wanda zaka fahimci cewa ga abin da suka yi na tasiri a yankunan su ko ma'aikatan su ko kuma sauran abubuwa da suka shafi wannan. Kuma sun ce waɗannan mutanen yawanci suna mayar da hankali ne akan nuna yanayin yanda suka tafiyar da kawo sauyi ko ci gaba a yankunan su ko inda suke aiki, da kuma kawo sauyi a lamura wa sauran jama'a, mutane waɗanda suke magance matsaloli na wani ƙalubale da ake fuskanta, sannan mutane waɗanda suka yi nasara wajen aiwatar da wasu ayyuka ko kuma wani tunani wanda yake tasiri na gaske na haƙiƙa wanda za a iya gani. To, idan muka yi amfani da wannan abin da suka faɗa, suka yi bayani a shafin su, sannan kuma muka kawo bayanan da suka mana ɗin nan ƙarƙashin tambayan a shafin su, za mu iya samar da wani ɗan tunani. Sannan kuma sai mu duba mu ga cewa sun ce mu amsa tambayan ne a cikin kalamai 100 zuwa 300. A da kalamai 500 ne mafi ƙololuwa, amma yanzu an rage shi ya koma 300. A dai nawa fahimtan, ina ganin cewa rage shi zuwa kalmomi 300 ne yana gwada maka cewa suna buƙata ne da mutum ya yi bayani kawai na haƙiƙa, mutum kawai ya je shi ya yi sara kan gaɓa ake cewa, kawai ya faɗi bayanan a yanda suke, ya zama kawai duk wani bayanin da zaka yi a cikin essay ɗinka ko a cikin ƙasidanka bayani ne wanda yake da amfani. Duk wani jimla da zai zo a cikin bayaninka jimla ne wanda yake cikin ƙasidanka da wani dalili, akwai wani abin da yake so ya cimma a cikin rubutunka. Don haka ba za ka zo ka ta rubutu kawai kawai saboda ka gwada iya amfani da harshenka na Ingilishi, ko kuma kawai ka ta magana saboda magana daɗi. Baka sani cewa kalamai 300 ne kaɗai a cikinsa ake so ka yi bayani akan shugabancinka. To, domin amsa wannan tambaya ta shugabanci, idan ni ne na zo zan amsa wannan tambayan, abin da kawai zan yi shine zan buɗe bayani na ne kawai da yanda nake kallon shugabanci a nawa tunanin. Misali, kawai zan iya ɗauka in ce, "Leadership means taking responsibility. I have demonstrated this a couple of times. For example," kawai sai in kawo bayani. Sai ka ɗauko bayaninka, sai ka yi bayani akan yanda ka bi ka samar da shugabanci, kuma ya zama misalin da zaka bayar ya zama ya cimma abubuwan nan dai da aka yi bayani na what was the context or challenge, specific action, da kuma outcome ɗin, da kuma experience da ya shaping ɗin approach ɗinka to leadership, ko kuma experience wanda ya zo ya zama shine kamar maudu'in yanda kake fuskantar abubuwa da suka shafi shugabanci. Wannan shine abin da ake so ka yi. To, a nan kamar yadda na faɗa, idan na yi wannan bayanin, na ba da definition na shugabanci, na ce kuma "for example", sai na kawo misalin. A wajen kawo misalin shugabanci, zan yi amfani da Abin da ake cewa CAR approach ko kuma STAR approach. Ga masu bibiya na za su ga akwai bidiyo waɗanda na saka su a TikTok, na sa a YouTube, sannan na saka a Facebook, inda nake bayani akan STAR approach ko kuma CAR approach. Dukansu abubuwa ne masu kama. A yanzu da aka rage yawan kalmomin zuwa kalma 300, zan mayar da hankali ne wajen bada misali guda ɗaya. Kuma a misali guda ɗayan nan zan mayar da hankali ne wajen bayani akan wani lamari guda, wani yanayi guda wanda a cikinsa na san na yi rawa da baza sosai, na taka rawa, na nuna alamu na shugabanci sosai, ta yadda duk wani abu da ake buƙata waɗanda za su cika kaman bayanai ko cika-cikan da Chevening suka gwada cewa suke so a fitar da su fili su bayyana a cikin bayanai na, shi zan kawo na yi bayanin sa a nan wajen. Don haka a nan wajen mai yiwuwa ne zan yi amfani da CAR approach ne, wato context, action and results. Zan ɗauki lokaci na na yi bayani mai kama hankali akan context ko kuma yanayi da ake ciki, kamar yanayi na matsala kenan, ko kuma yanayi na buƙata, ko yanayi na buƙatuwa, ko yanayi na damuwa da ake ciki. Bayan nan sai na zo na yi bayani akan matakin da na ɗauka yayin da na ga wannan yanayin da ake ciki ko kuma wannan buƙatuwan da aka shiga. Daga nan sai na zo ni sai na yi bayani akan irin sakamakon da aka samu da na ɗauki matakin nan da na ɗauka. Idan na gama wannan bayanin, sai na zo kuma sai na yi bayani akan yanayin yadda na koyi darasi. Na taɓa yin wani ɗan gajeren bidiyo akan irin wannan ɗabi'a na ɗaukan darasi a yanayin abubuwa idan suka faru. A wancan bidiyon na yi bayani yanayin yanda abu ne ma kawai wanda mutum ya arba da shi kawai, abin da ake cewa anecdotal encounter na wani malami wanda ya sa shi ya rinƙa yin nazari har abin ya kai shi ga samun kamar maudu'in yin PhD. To a wannan wajen ma ana buƙatar mutum ya ƙara yin amfani da irin wannan tunanin domin nuna irin darasin da ya ɗauka a wannan yanayi da ya shiga na buƙatuwa da al'ummarsa ta shiga ko ma'aikatansa, har ya ɗauki mataki, har aka samu mafita, aka samu kuma irin kaman makoma ko kuma kamar result ko kuma kaman wani dai abin da aka cimma sanadiyan aikin da ya yi. To shi zan ɗauko sai na yi bayanin sa. A garin yin haka zaka ga ka fitar da bayani ne mai kama hankali, ta yanda duk wanda yake makin takardanka zai gane cewa eh, wannan yayi shugabanci kuma shugabancinsa akwai tasiri. A yayin yin wannan ya zama kana amfani da alƙaluma. Hatta a wajen context ka ba da alƙaluma. Idan ka zo wajen action, ka yi bayani, gundarin bayani za ka yi na zahiri. Misali, asibiti ne babu gadaje. Idan a cikin hikimominka ka je ka roƙo wani NGO ta zo ta zuba musu gadaje kyauta a asibitin, a matsayinka na likita wanda yake neman Chevening scholarship na masters a public health ko na abu mai kama da wannan, ka rubuta cewa ta hanyar yarjewan shugaban asibitin ka yi rubutu, sun sa maka hannu akan rubutun, ka miƙa wa wata gidauniya wanda ta zo ta ga matsalolin, kuma sanadiyan haka ta ce to ka yi bayani akan gadaje nawa ake buƙata, kuma ta kawo gadajen, kuma ta tabbatar da cewa sanadiyan rubutun da kai ne yasa ta kawo gadajen, kuma yanzu an kawo gadajen an zuba. Sanadiyan haka yanzu an rage yawan samun mutane waɗanda suke zuwa asibitin, amma kuma sai su gagara samun gado, wataƙila su kwanta a ƙasa sanadiyan wannan aikin da kai. Kaga wannan tasiri ne bayyananniya wanda za a fahimce ta a ɓangaren kiwon lafiya. Ba dole sai CAR approach ɗin ba, za ka iya amfani da STAR approach ɗin ma. Ka tabbata da cewa ka yi abin dalla-dalla, kuma mai karanta essay ɗinka ya gane cewa kana amfani ne da STAR approach. Ga misali: ina zaune a ƙauyenmu, amma kuma sai na fuskanci cewa muna fama da matsala na rashin aikin yi tsakankanin matasanmu da dama daga cikinsu, duk da cewa wasu daga cikinsu ma suna yin karatu mai zurfi, amma rashin ƙwarewa ko kuma rashin sanin makamar aiki, musamman na dangane da abin da ya shafi digital literacy ko ƙwarewa akan amfani da kwamfuta, yana daƙile yiwuwan samun aikin matasa a ƙauyenmu. Ganin haka, kaga wannan situation kenan. A nan wajen task zai zama ana buƙatan wanda zai cire kitse a wuta domin fahimtar da ko kuma koyar da matasan garinmu yanda za su koyi amfani da kwamfuta. Kaga ka fito da task a nan wajen, ka nuna cewa akwai aikin da ake buƙatan a yi. Sai mu je action. Action a nan sai ka ce sanadiyan haka sai na ɗauko kwamfuta ta da nake da ita, sannan kuma na yi magana wa sauran abokanaye na a ƙauyukan kusa-kusa waɗanda su ma sun iya kwamfuta, muka ware ranar kasuwa muna zuwa, muka samu wani ajin makarantar firamare inda muke taro matasa, muke koya musu yadda ake amfani da kwamfuta, manhajar Excel da Word da PowerPoint. Kaga daga nan ka nuna action. Sai mu je result. Sanadiyan haka da dama daga cikin matasa a garinmu suka koyi amfani da kwamfuta. Daga nan da dama daga cikin su da suka shiga birane sun samu ayyukan yi.
Wasu daga cikin su ma ƙaramar hukuma ta ba su aikin koyarwa a makarantun firamare domin su koyar da yara yadda za su na amfani da kwamfuta domin sauƙaƙa ayyukansu da kuma inganta koyon darasi da suke yi. Kaga anan result ya fito, saboda gashi na sanadiyan koyar da su da kai, wasu sun samu aiki, wasu ma har sun zo suna ci gaba su ma da samar da tasiri a ƙauyen ku. Sai mu je wajen darasi da ka ɗauka, wato lesson. Yin wannan abu ya gwada min da cewa duk wani ƙwarewa da nake da ita, kan na rena ta, domin za ta yi amfani domin kawo ci gaba a yankinmu ko al'ummarmu. Na gaskata hakan ta hanyar wannan aikin da na yi, na nemo abokanai na, muka tashi muka tsaya muka koyar da sauran matasan yankinmu yadda ake amfani da kwamfuta. Kuma a yanzu sanadiyan haka sun samu wannan ƙwarewan, ƙauyenmu ko karkararmu ko garinmu ko yankinmu ko unguwarmu ta samu ci gaba ta hanyar ƙarin samun ayyuka da matasanmu suke yi da kuma ƙarin ƙwararrun malaman koyar da kwamfuta da aka samu a yankinmu ko a garinmu ko a unguwarmu. Misali ta fito nan? Ku gwada mana. Ban ce a yi ƙarya ba, a yi amfani da irin wannan tunanin ne wajen duba irin abubuwan da ka yi masu kama da wannan, ba dole sai harkan kwamfuta ba, wajen zayyano bayani wa Chevening domin amsa tambaya na leadership. Na san kowa da irin yanayin salon rubutunsa, amma fa mu sani cewa akwai salon rubutun da ake iya amincewa da su, akwai salon rubutun da ba a amincewa da su. Lallai in kana so ka nemi Chevening scholarship, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ɗan san dokokin rubutu, ka ɗan san tsarin rubutu, domin wanda ya san tsarin rubutu ya san hanyoyi da dama da zai iya lanƙwasa tsarin, kuma duk da haka ya samar da abin da ake so. Misali shine, a baya nakan ga wasu waɗanda sukan zura duka bayanansu ne. Idan za su yi bayani akan wani lamari na shugabanci, za su iya ɗauko misalu ko kuma in ce examples guda biyu za su bayar a wannan tambayan. Wannan kenan a lokacin da kama ake tambaya a amsa a cikin kalmomi 500. Amma yanzu da ake da kalmomi 300, yanda zai kasance zai ɗan sauya kaɗan tunda baka da yawan kalmomi da yawa. A wannan lokacin zaka ga wasu suna iya ɗaukan kowane misali guda ɗaya, za su haɗa shi kawai sai su yi bayanin sa, su ƙara ɗauko wani su haɗa su yi bayanin sa, sai su je ƙasa sai su ɗaura bayanin ta hanyar yin bayani akan darasin su. Dama a farkon sun buɗe ne da ba da kaman wani ma'ana na shugabanci a yanda suke kallon sa, kuma sai su ba da misali na shugabanci wanda ke gwada wannan ma'anan da suka bashi, sai kuma su ɗaure shi da darasi da suka ɗauka. Wasu kuma ba haka suke ba. Wasu sukan ɗauko misali ne mai ƙarfi, mai faɗi, mai yawa guda ɗaya, mai kama hankali guda ɗaya, sai ya zama kowane ɓangare na misalin sai su masa kaman sakin layi nasa. Za su buɗe sakin layin farko ne, a sakin layin farko za su ba da kaman ma'ana na shugabanci a yanda suka fahimce shi, kuma sai su buɗe situation ko kuma yanayi da ake ciki na shugabanci da suka yi wanda suke so su ba da labarinsa wajen amsa leadership essay ɗin. Idan suka yi wannan sakin layin farkon, suka faɗi yanayin da ake ciki, sai su je sakin layi na biyu, sai su faɗi task, wato kamar abin da ake buƙata a yi a lokacin. Za su yi bayanin sa a sakin layi mai zaman kansa, za su yi bayani dalla dalla na abubuwan da suka nuna cewa akwai buƙata na yin wani abu. Daga nan sai su tafi action ko kuma aiki ɗin kenan, wato inda suka yi shugabanci, inda suka gudanar da shugabanci, inda suka ɗauki nauyin yin wani abu ko kuma suka ɗauki matakin yin wani abu da zai kawo sauyi ko kuma kawo sauƙi a rayuwar mutane. Shi ma sai su sake layi, sai su yi bayanin sa, su yi bayani dalla dalla na abubuwan da suka yi, na abubuwa na haɗaka, tura wasiƙu, yin bayani, haɗa kan mutane, yin meeting, zuwa su sauya mutane tunani da sauransu. Duk sai su yi bayanin sa inda zai gwagwada abubuwa da suka yi na ayyuka da suka yi ko kuma actions da suka ɗauka. Sai su je su wajen R, result kenan. To anan ne za su je sai su yi bayani akan abubuwan da aka samu, abubuwan da aka cimma, ko kuma irin sakamakon da aka samu bayan sun yi wannan aiki din. To wannan tsari ne wanda zai bada dama, gaskiya yana taimakawa sosai wajen nan da nan za a gane ina ka dosa, kuma za a gane me kake nufi. Kuma gaskiya shi tsarin star approach, ta inda yake burge ni shine, musamman a wannan tambayan ma, su Chevening kaga sun ƙara gwada maka muhimmancin star approach, domin shi star approach ya ma zo maka da yanda za ka yi ka amsa har da wani ɗaya daga cikin ɓangare na abin da Chevening suke buƙata. Domin wajen da wasu sukan ce ba star approach bane, star L approach ne, wato L din shine lesson ko kuma darasi da ka ɗauka. To kaga yanzu ka bi wannan star approach ɗin, lalle kaga zaka cika kusan duka abubuwan da Chevening ɗin suke buƙatan ka yi wajen amsa leadership essay ka. To ina fatan za a yi amfani da wannan misali ɗin. Wasu saboda rashin samun horaswa akan yadda ake tsayawa a iya kalaman da aka ce a yi rubutu a kai, za su iya shan wahala wajen yin bayani mai kama hankali a cikin kalmomi 300. Wani zai ga kamar ai dole a masa uzuri. Babu uzuri akan duk wani wanda ya wuce wannan kalma 300. Zaka iya yin ƙasa da 300, kamar yadda suka faɗa, 100 zuwa 300. Zaka iya yin kalmomi ƙasa da 300, amma ba za ka iya yin abin da ya fi kalma 300 ba. Idan kai abin da ya fi kalma 300, to gaskiya ba zan iya cewa ma na san me za a maka ba. Amma dai duk wanda yake kallo ko duk wanda take kallon bidiyon nan, da Allah kar ta wuce ko kar ya wuce kalma 300. A tsaya a kalma 300 kawai, a yi bayani mai kama hankali. Daga cikin ƙwarewar rubutu har da sanin yadda zaka na iya cimma iya kalaman da aka ce ka rubuta. Wani uzuri kawai ka ajiye shi a gefe ko ki ajiye shi a gefe.
Ku tabbata da cewa kun yi rubutu a tsakankanin kalma 100 zuwa kalma 300 ɗin. Shin kun ilmantu da wannan bidiyon nawa? Ku danna min subscribe. Sa'annan kuma za ku iya bi na a sauran shafuka na sada zumunta: Facebook, Twitter, Instagram, Threads da kuma TikTok. Sai na gan ku. Duka handle ina guda ɗaya ne, kuma gashi nan na saka muku shi a screen.